Cikin labaran za ku ji cewa Sanata ya janye karar da ya shigar gaban kotu yana kalubalantar sake shi daga kan shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. Kotun jihar Kano ta ɗage ci gaba da shari'ar zargin Ganduje da karɓar cin hanci zuwa ranar 29 ga watan Afrilun da muke ciki. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP na ƙasa ya kaɗa ƙuri'ar nuna goyon baya kan shugabancin Umar Damagum. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'ar amincewa da zaman Falasɗinu cikakkiyar wakiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Laraba, 8 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiyan halitta. Daidai kenan da 17 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Dakataccen shugaban jam'iyyar PDP na ƙasar Iyorchia Ayu ya janye karar da ya shigar gaban kotu, inda yake kalubalantar matakin tsige shi daga kan kujerar shugabancin jam'iyyar. Matakin da ya ɗauka na da alaƙa da ganin an baiwa tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam damar zama halastaccen shugaban jam'iyya na ƙasa. Karar da tsohon shugaban jam'iyyar ya shigar gaban kotu ita ce ta hana jam'iyyar samun cikakken shugaba tun daga shekara ta 2023, a lokacin da wata babbar kotu da ke zamanta a birnin Makurdi ta hana a yau ci gaba da ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa. A sanarwar janye karar da aka gabatar wa manema labarai a yau, kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Makurdi ta sanar da cewar Mr. Ayu ya janye karar da ya shigar gabanta a ranar 27 ga watan Maris, wato da Yunin 2023. Babbar kotun jihar Kano da ke zamanta sakatariyar Audu Bako ta ɗage ci gaba da sauraron karar da gwamnatin jihar Kano ta kai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje zuwa ranar 29 ga watan da muke ciki. Lauyan gwamnatin Kano Barista Usman Umar ya faɗa manema labarai cewa an ɗage ci gaba da zaman kotu sakamakon rashin kaiwa Ganduje takardar tuhuma. Wakilin Victor Christopher ya ruwaito alƙalai kotun Usman Malam na Abba na ɗage ci gaba da zaman kotun zuwa ranar 29 ga watan Afrilu. An yi tsammanin za a gurfanar da Ganduje tare da mai ɗakinsa Hafsat Umar da ɗansa Umar Ganduje da kuma wasu mutane guda biyar saboda zargin su da karɓar cin hancin dala 413,000 da kuma karkatar da wasu kuɗi da yawan su ya kai naira biliyan 1 da miliyan 38 da dai sauran wasu tuhume-tuhume. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana matakin da babbar kotun jihar Kano ta ɗauka na goyon bayan dakatarwar da wasu mutane suka yi wa shugabanta na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje a matsayin haramtacce. Martanin da ya biyo bayan karɓar bakuncin shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje da aka yau a sakatariyar jam'iyya ta ƙasa, inda suka sake jaddada mubaya'ar su ga Gandujen. Da yake yi wa shugabannin jam'iyyar jawabi, Ganduje ya ce waɗanda suka ikirarin sun dakatar da shi 'yan sojan gona ne. Shi ma mai ba jam'iyyar APC shawara ta ɓangaren shari'a Farfesa Abdulkarim Kana ya ce umarnin da babbar kotun jihar Kano ta bayar ba zai yi aiki ba. Ta wani ɓangare kuwa, shugabannin jam'iyyar APC na mazabar Ganduje da ke karamar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano sun musanta cewar akwai hannunsu a dakatarwar da wasu mutane suka yi wa shugabannin jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Mashawarcin jam'iyya ta ɓangaren shari'a Haliru Gwanjo, wanda ya jagoranci mambobin jam'iyyar duk 27 a yayin wata ziyarar nuna baya da suka kai wa Ganduje a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja, shine bayyana haka. Ya faɗa manema labarai cewar wani an yi masa sojan gona ta hanyar amfani da sunansa, da ya buƙaci jam'iyya mai mulkin Najeriya da ta yi bincike tare da hukunta waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari. Matakin da yana zuwa ne kwana biyu bayan da wasu mutane suka sanar da dakatar da Ganduje daga cikin jam'iyya a mazaɓarsa ta Ganduje. Tani kuwa an kada ƙuri'ar nuna goyon baya ga shugaban riko na jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Iliya Damagum. Hakan dai na zuwa ne gabanin taron kolin kwamitin jam'iyya na ƙasa da za a yi a gobe. A cewar sakataren yaɗa labaran jam'iyya na ƙasa da Boluna ba, yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar ne suka ɗauki wannan mataki a yayin taron su na 584 wanda aka yi jiya 16 ga watan Afrilu a birnin tarayya Abuja. Olubana ya ce an cimma matsayar ne domin yabawa da irin jajircewar da Umar Damagum ke yi wajen ganin an tabbatar da ƙarƙashin jam'iyya a matsayin babbar jam'iyyar hamayya.
A jihar Edo kuwa, wani ɗan takarar gwamna a jam'iyyar Labour, Kenneth Nwosu, ya buƙaci kotu da ta dakatar da ɗan takarar gwamnan jam'iyyar Olumide Apata daga zaɓen ranar 21 ga watan Satumba. A ƙarar da ya shigar a babban kotu da Lawrence A.M. Malik, Kenneth ya ce jam'iyyar ta yi kuskure ne a hanyar ayyana Apata a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe da fidda gwani a jam'iyyar da aka gudana a ranar 23 ga watan Fabrairun 2024. Mai shari'a da ƙara ya kuma ƙara shigar da wata ƙara a babban kotun tarayya da ke Abuja, inda ya zargin cewa Apata ya yi ƙarya da rantsuwa tare da miƙa bayanan ƙarya ga hukumar zaɓe INEC. Ya ƙara da cewa ƙuri'un da wanda ake ƙara na farko ya samu zaɓen na fidda gwanin ba su da wani inganci. Yayin da ke neman naira miliyan 20, Kenneth ya buƙaci a gudanar da sabon zaɓen fidda gwani ƙasa da kwanaki 30 da yanke hukuncin kotu. Tuni kuwa, Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour, ya jaddada buƙatar Najeriya da ta dawo da tsarin gwamnati na 'yan majalisa. A cewar Obi, Najeriya na buƙatar tsarin gwamnati na majalisar dokoki inda shugaban ƙasa zai iya mu'amala da 'yan ƙasa aƙalla sau ɗaya a cikin wata. Yayin da yake jawabi a wata lakca da aka gudanar a makarantar koyon aikin lauya ta Harvard da ke Boston a ƙasar Amurka a ranar Talata, Obi ya bayyana cewa tsarin shugaban ƙasa baya aiki yadda ya kamata a nan gida Najeriya, domin haka ƙasar na ci gaba da samun shugabannin da ba su kula da lamuran al'ummar su. Jami'an hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa sun kai farmaki gidan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a Abuja. Hotunan da manema labarai suka gani a yammacin yau sun nuna wasu jami'an hukumar EFCC su je gidan tsohon gwamnan da ke titin Bangazi Wuse Zanfo Abuja ƙawanya. Har yanzu dai lokacin haɗa wani rahoto ba a tabbatar da dalilin da yasa aka kai farmaki ba gidan Bello, saboda mai magana da yawun hukumar ta EFCC Dele Oyewale bai amsa tambayoyi game da cigaban ba. To sai dai kuma idan ba manta ba, a baya EFCC ta gurfanar da Yahaya Bello da kaninsa Ali da wani Dauda Suleiman da kuma Abdulsalam Hudu a gaban mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja akan tuhumar da aka yi masa a watan Maris ɗin 2024 kan zargin karkatar da kuɗi har naira biliyan 84. Da take mai da martani kan lamarin, ofishin yaɗa labarai na tsohon gwamna a cikin wata sanarwa ta yi tir da abin da jami'an suka yi, yayin da ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gargaɗi hukumar ta EFCC. Sannan kuwa, wata babbar kotun da ke zamanta a Lokwajen jihar Kogi ta haramta hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta yi haƙƙin ɗan adam na Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi. A hukuncin da aka yanke na tsawon sa'o'i 2 a yammacin yau, kotun ta hana hukumar EFCC kamawa tare da tsare ko gurfanar da wanda ake tuhuma har sai kotu ta ba da umarni. Wannan dai na zuwa ne biyo bayan umarnin wucin gadi da aka bayar a baya. Hukuncin ya biyo bayan karar da Bello ya shigar akan tauye masa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam da hukumar EFCC ta yi. An bayyana cewar hukumar EFCC ba ta da hurumin yin hukunci akan cin mutuncin naira. Wannan batu ya fito ne daga bakin tsohon shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa, Farfesa Chidi Odinkalu. Odinako ya caccaki hukumar sakamakon kama ɗan daudin nan Okuneye Idris, wanda aka fi sani da Bobrisky, wanda aka yanke masa hukuncin zaman gidan yari na watanni 6 sakamakon aikata wannan laifi. A cewar farfesan na shari'a, laifin leƙa takardun naira baya a cikin ayyukan wannan hukuma. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da fitaccen attajirin na Pascal Chibuike Okechukwu, wanda aka fi sani da Cubana Chief Priest, ya musanta zargin da ake masa, inda aka bayar da shi akan belin naira miliyan 10. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi barazanar ɗage ci gaba da sauraron shari'ar jagorar ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu har sai abin da hali ya yi. Alƙaliyar kotun Binta Nyako ita ce ta bayyana haka a yau, bayan da lauyan Kanu Aloy Ejimakor ya faɗa wa kotun cewar tawagar lauyoyinsa ba su shirya wannan shari'a ba. Matakin da ya biyo bayan yadda lauyan gwamnatin tarayya Adeboye Wasu San ya faɗa wa kotun cewar sun shirya tsaf domin fara gabatar da ƙara yadda aka tsara tun a zaman su na baya. Mai shari'a Binta Nyako ta saka ranar 20 ga watan Mayu domin yanke hukunci kan wasu bukatu biyu da lauyan Nnamdi Kanu ya gabatar, tare da umartar su da su gabatar da shaidunsu. To nan kuwa, kimanin mutane 29 da ake zargin 'yan ƙungiyar Yarbawa ne sun gurfana a gaban babbar kotun majistare da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. An dai gurfanar da masu zanga-zanga na yau saboda hannu da kuma rawar da suka taka wajen mamaye ofishin gwamna da majalisar dokokin jiha.
Idan dai za a iya tunawa, ranar Asabar 13 ga watan Afrilu ne wasu mutane da ke rufe fuskar su da ake zargin masu shirya kafa ƙasar Yarbawa ne suka mamaye sakatariyar jihar da Ibadan domin kafa tutar su kafin a rushe su. An dai gurfanar da su ne a gaban kuliya a bisa laifuka bakwai da suka hada da cin amanar ƙasa da tada hankalin al'umma da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba da kuma ayyukan da aka haifar da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Wasu 'yan ta'adda guda uku da ke damun al'ummar Basawa da ke karamar hukumar Sabon Garin Zaria sun shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna. Kakakin rundunar SP Mansur Hassan ne ya tabbatar da kamin a wata tattaunawa da manema labarai yau a Kaduna garin gwamna. Hassan dai ya bayyana cewa 'yan ta'addan an kama su ne da yammacin jiya, inda ya kara da cewar bayan an gama yi musu tambayoyi, 'yan ta'addan sun kasa bayyana abin da suke yi domin da kuma muggan makaman da aka kama su. Kakakin ya ce binciken da aka gudanar ya nuna cewa 'yan ta'addan mambobin wata ƙungiya ce da ke da hannun al'ummar Basawa da kuma kewayenta. A nan kuwa sanatan da ya wakilci Kwara ta Kudu a majalisa ta takwas, Rafiu Ibrahim, ya rasu. Rahotanni sun bayyana cewar Rufa'i ya rasu ne da sanyin safiyar yau a wani asibiti da ke Abuja, inda yake jinyar wata cuta da ba a bayyana kowace iri ba ce. Mai taimaka masa Abdulgani Abdulkadir, yayin da yake zantawa da manema labarai, ya bayyana cewar tuni aka binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Gwamnatin jihar Katsina ta rufe gidajen mai guda uku da ake zargi da kai wa 'yan fashin daji man fetur a jihar. Kwamitin da ke kula da tara hatsi da hawa farashin kayayyaki abinci ne suka rufe wannan tashoshin. Da yake yi wa manema labarai jawabi jim kaɗan bayan rufe gidan man a yau, shugaban hukumar Jabir Salihu Tsauri, wanda kuma shine shugaban ma'aikatan gwamna, ya ce kwamitin ya ba da izinin kama mutanen da ake zargi tare da tsare su na tsawon sa'o'i 48 kafin alkali ya shiga a shigar da su kotu. Kwamitin da ya ce ya samu rahoton cewa gidajen man da abin ya shafa na da hannu wajen samar da mai ga 'yan fashi a cikin dare da kuma da safiya. Rahotanni sun bayyana barkewar wata bakuwar cuta a ƙauyen Gundutse da ke karamar hukumar Kura a nan jihar Kano, wacce ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 45. Rahotanni sun bayyana cewar waɗanda suka rasu yawancin su mata ne da ƙananan yara sai kuma tsofaffi, wanda suka nuna alamun cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma amai da gudawa. Amma kuma abin ya yi tsamari lokacin da aka fara binne mutane biyar kowace rana. Jami'an lafiya asibitin Gundutse sun bayyana manema labarai cewa an samu mutuwar mutane 20 zuwa yanzu. Kantomar karamar hukumar Kura Yahaya Tijjani Kura ya tabbatar da ɓullar cutar, amma ya ce yara uku ne kacal suka mutu. Ko da aka tuntuɓi kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ce har zuwa wannan lokaci bai samu rahoton ɓullar cutar daga jami'an lafiya na karamar hukumar ta Kura ba. Ƙungiyar Rotary ta bayyana muhimmancin wajabta yin gwajin cutar daji ga maza waɗanda suka haura shekaru 40 a rayuwarsu. Jami'in lafiya na ƙungiyar nan Kano Kazim Balana a Fulani shine ya yi wannan kira a yayin ƙaddamar da gwajin cutar kyauta ga mutane guda 556. Ya ce gangamin gwajin ya ƙunshi 'yan gwajin cutar hanta, cuta mai karya garkuwar jiki da zazzaɓin cizon sauro, wanda dukkaninsu wani ɓangare ne na makon lafiyar iyali da kuma ƙungiyar Rotary ta bullo da shi.
Za mu shigo anguwanni ne ko kuma mu je asibiti ko kuma mu je bakin kasuwa, kawai inda zai za mu samu mutane mu zo mu kawo musu wannan alheri. Abubuwan da muke ya ƙunshi muna yin gwajin jini na suga, muna yin hepatitis, HIV, duk wani abubuwa da wani ƙungiya ne suka kafa a cikin Rotary ne suka kirkiro wani abin cewa a dinga yi kowane wata uku uku a dinga yin wani abu. Amma wani abin da muke yi kyauta ake yi, ba za a karɓa a nan kuɗi a nan mutane ba ne. Kawai da za mu zo ne mu nemi izinin Ministry of Health da suka ba mu izini, kawai za mu zo mu yi wani abin duk wata uku uku kwana 90.
Hawa Umar da Rasmir Jacob suna ɗaya wato suna daga cikin waɗanda suka ci gajiyar gwajin kyauta a cibiyar lafiya ta Kawaji, inda suka yaba wannan yunkuri wanda suka ce abin ayaba ne. Ɗaliban kwalejin fasaha na tarayya da ke Oko a jihar Anambra sun gudanar da zanga-zanga akan tilasta musu biyan kuɗin zana jarabawa na ₦5,000 da hukumar makaranta ta yi. Dauke da kwalaye masu rubuce-rubuce daban-daban, masu zanga-zanga sun yi Allah wadai da matakin da hukumar kwalejin ta ɗauka na hana waɗanda ba su biya kuɗin ba na zana jarabawa.
Da take ganawa da ɗaliban sa, sakataren janar na ƙungiyar ɗalibai na shiyar kudu maso gabas Cynthia Felix ta buƙace su da su kwantar da hankulansu, inda ta ce za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewar kokin ɗaliban ya isa inda ya dace. Ta bayyana cewar sanya kuɗin jarabawar bai dace ba, inda ta buƙaci da a yi gaggawar sauke takardar batun biyan kuɗin tare da barin baƙi da wato ɗayan ɗaliban domin su ci gaba da zana jarabawarsu cikin lumana. Gwamnatin jihar Osun ta samar da sabon tambari na jiha, inda gwamna Ademola Adeleke ne ya amince da dokar da majalisar dokokin jihar ta zarta, wanda ya yi watsi da tambarin da gwamnatin Rauf Aregbesola ya samar a shekarar 2011. A wata sanarwa wanda mai magana da yawon gwamna Olawale Rashid ya fitar a yau, gwamna Adeleke ya bayyana sabon tambarin a matsayin samar da sabuwar jihar ta Osun. To kai da ku shafa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Kenya, ɗaruruwan likitoci da sauran jami'an lafiya ne suka gudanar da zanga-zanga tare da nema a ƙara musu albashi da yanayin gudanar da aiki, a yayin da ake ci gaba da gudanar da yajin aiki wanda ya shiga mako na biyar. Florence dai mai fama da ciwon daji, wadda ta ziyarci asibiti domin neman magani a ƙasar Kenya a safiyar ranar Talata, da take fatan samun magani, amma ta bar wurin ba tare da an kula da ita ba. Likitocin dai na ɗauke da alluna da kuma rera waƙoƙin adawa da gwamnatin ƙasar Kenya, inda suka ce ta gaza aiwatar da wasu alƙawuran da ta ɗauka, ciki har da yarjejeniyar haɗin gwiwa da aka kulla a shekarar 2017 bayan yajin aikin kwanaki 100 inda mutane suka mutu sakamakon rashin kulawa. Yajin aikin ya bar marasa lafiya da yawa ba su da damar yin amfani da muhimman ayyukan kiwon lafiya, lamarin da ya jefa su cikin kunci. To sauran sassan duniya kuwa, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a gobe za ta Alhamis ne za ta yi zaɓe akan yiwuwar mayar da Palestine zama cikakkiyar mamban Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da ake tsaka da gabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Gaza, 'yan ƙasar Palestine a farkon wannan watan ne suka sake farfaɗo da buƙatar zama mamba a majalisar, buƙatar da suka nema tun a shekarar 2011, amma wannan ƙudurin nasu ya haɗu da tasgaro daga ƙasar Amurka. Majalisar dai za ta iya sake ɗaukar sabuwar ƙasa ta zama mamba idan aka samu kaso 2/3 na ƙuri'un da za a kaɗa, amma sai kwamitin tsaro na majalisar ya amince da haka. Wani ƙuri'a da za a kaɗa ranar Alhamis zai haɗu da taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda aka sanya yin sa makonni da dama da suka gabata domin tattaunawa akan halin da ake ciki a Gaza, inda ake sa ran ministoci da ƙasashen Larabawa da dama za su halarta.